Ta da ya gama karanta sai ga furfura a jikinsa. Kawai Allah ya ce tsaya yadda aka umurce ka. Kuma ba fashi kadai ba, ayat ta shafe ka, ta shafe ni, don an ce wa man taba ma'aka kuma wala tadghaw. Duk yadda aka yi musulmi na ƙwarai iya sha'awan ya shiga cikin wa man taba ma'aka. Allah ba shi kaɗai ya gaya ba, an yi aiki da ka'ida ne ma kiransa Bahaushe ya ce ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ne. Allah ya taɓo annabi ne don ni da kai mu gyara zama. Suratu Hud aya 123. Ina roƙon duk wani ɗan uwa da Allah ya je karanta wannan sura a nitse, ya bi ma'anarta, ya ga yadda ta tasiri a jikinsa. Ita ta sa annabi ya yi furfura, aya ɗaya cikinta ta sa annabi ya yi furfura, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Waɗannan surori guda biyar da aka saukar mar yayi furfura: na farko Hud, na biyu Waqi'a, na uku Mursalat, na huɗu Amma Yatasa'alu, na biyar Idan Shamsu Kuwirat. Akwai wani magabaci shi ma da ya karanta, sai ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta, da ya gama sai ya ce wa iyalinsa, "Duba kaina, akwai furfura ko babu?" Ta duba a da da a yanzu yayi ne ne? Sai ta ce, "Eh, ni fa ina ga wannan furfuran kamar ta da ne." Sai fashe da kuka. Me dalili? Ya ce bai da imani, saboda annabi ya karanta su yayi furfura, shi ya karanta bai yi ba. Ni da kai sau nawa muka tuna mu karanta sun ma mu tambaya shin mun yi furfuran ko ba mu yi ba? Balle har mu tambaya, balle har mu gane shin muna da imanin ko ba mu da shi. Duba cikin Suratul Waqi'a, ita ce sura ta biyu. Kana gama Ar-Rahman sai ita. Idza waqa'atil waqi'a, laysa liwaqa'atiha kadhiba, khafidatun rafi'a, idza rujjatil jibalu, idza rujjatil ardu rajja, wa busatil jibalu bassa, fakanat haba'an munbatha, wa kuntum azwajan thalatha, fa ashabul maimana ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, was-sabiquna as-sabiqun, ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im, thullatun min al-awwalin, amma fa wa qalilun min al-akhirin, wa qalilun min al-akhirin. Kaɗan ne daga cikin mu. Allah ya ce idan mai aukuwa ta auku, kiyama, maganan kiyama ne. Mafiya yawan surorin saƙon da suke turowa shine kiyama. Kuma kiyamar na farko cewa dole za ta faru, na biyu na kware suna tafiya aljanna, na banza suna zuwa wuta. Annabi yana da yaƙinin ba zai je wuta ba, amma yayi aka yi karanta ya furfura, wanda ni da kai ba mu da yaƙini. Muna nan har yanzu kame kame muke, muna kame kame a ina? A cikin haske shi. Saboda kafuri ke kame kame a duhu, amma musulmi a haske ne, don Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumat ila nur. Don haka musulmi a haske yake, don haka muna kame kame a cikin haske ba a duhu ba. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, duba saƙon Suratul Waqi'a: khafidatun rafi'a, tana kaskantar da wasu mutane kiyama, rafi'a tana ɗaukaka wasu. Ƙasa Allah ya bayani za a watsa ta, duwatsu za a watsa su, fakanat haba'an munbatha, wa kuntum azwajan thalatha, za ku rabu kashi uku: akwai ashabul maimana, akwai ashabul mash'ama, akwai wasabiquna sabiqun, ulaika almuqarrabun fi jannatin na'im. Ka duba irin saƙon cikin waƙiya, yadda Allah ya ta kalubalantan makiya Allah, kalubalantan wanda ba su yadda akwai Allah ba, kalubalantan wanda ba su yadda da Qur'ani ba, kalubalantan wanda ba su yadda Allah ɗaya ba ne. Afara'aytum ma taharithun, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun, a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Ka duba irin waɗannan ƙalubale da Allah ya ta yi, har ƙarshen ta Allah ya rufe da waɗanda za su shiga wuta, ya ce inna hadha lahu haqqul yaqin, fasabbih bismi rabbikal azim. Amma me faɗa? Tasliyatu jahim Allah ya kira, za su shiga wutar jahim, kuma ya ce inna hadha lahu haqqul yaqin, wannan haƙƙi ne na yaqini. Shaykhul Islam rahimahullah ke cewa haqqul yaqin di Shaykhul Islam rahimahullah yafi kowane haƙƙi matsayi. Akwai ilmul yaqin, shine abin da ka karanta baka gan shi ba. Akwai ainul yaqin, abin da idon ka ya gani kawai baka taba shi ba. Haqqul yaqin kuma shine abin da ka gani, ka ci shi, kuma kake da ilimi a kansa. To su shiga wutan haqqul yaqini ne Allah ya ci shi. Waɗannan surorin sau nawa suka yi tasiri a zuciyarmu? Annabi ya karanta Suratul Waqi'a yayi furfura a jikinsa. Ka dawo zuwa ga Mursalat: wal mursalati urfa, fal asifati asfa, fan nashirati nashira. Ka duba yadda Allah ya ta magana akan kiyama a cikin Suratul Mursalat.
Ya fara da maganan iska wannan da a cikin iskan nan da Allah yake turowa akwai al'ummar da Allah yake halakarwa, akwai wanda yake rayarwa. Ga ta nan idan ta zo riya, me yake faruwa a cikinta? Rahama. Huwa alladhi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Akwai waɗanda Allah yake halakarwa da rih, rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in. To wal mursalati urfan, waɗannan iskokin da Allah yake kadawa da su Allah yake magana. Fal asifati asfa, wan nashirati nashra, fal fariqati farqa, fal mulqiyati dhikra. Mala'ikun da ke zuwa da saƙon gargaɗi, littattafai zuwa ga annabawa, udhran aw nuzura, ko su ba da uzuri ko su yi wa'azi. Inna ma tu'aduna lawaqi, abin da ake muku wa'azi wallahi zai auku. Fa idan nujumi tumisat, wannan tauraro idan aka tafiyar da hasken su. Wa idan sama'u furijat, sama kuma aka faffarka ta, aka yi kofofi a cikinta. Sai kuma me? Na'am. Wa idhal jibalu nusifat, duwatsu mai Allah yake ya tarwatsa su. Duk waɗannan Allah ya kira su gaba ɗaya sai ya ce me? Li ayyi yawmin ujjilat, li yawmil fasl, wa ma adraka ma yawmul fasl. Sai ya ce wailu yawma idhil lil mukazzibina. Bonin Allah ya tabbata ga masu karyatawa. Karyatawa biyu ne, akwai karyatawa da baki, akwai karyatawa da gaba. Yau karyatawa da gaba ake yi ba da baki ba. Ka duba amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Sai ce me? Alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an waja'alna sirajan wa anzalna minal mu'sirati ma'an. Ka duba yadda Allah ya ta kiran waɗannan ni'imomi. Labarin kiyama annabi ya karanta yayi furfura. Ka zo idza shamsu kuwirat, maganan kiyama, ka duba irin sako da take kawowa. Suratul Hud aya 123. Suratul Waqi'a aya nawa ne? Aya 96. Suratul Mursalat aya nawa? Aya 50. Amma yatasaalun aya nawa? Aya 40. Idan shamsu kuwirat aya nawa? Aya 23 takriban. In ka tara dukkan ayoyin gaba ɗayan su za ka ga bai wuce aya 300 da kaɗan ba. Amma annabi ya zauna ya nutsu ya karanta ya yi furfura. Ka duba tasirin Ƙur'ani a zuciyarsa. Me babban tasirin? Magana akan kiyama, magana akan cewa ya gyara, kuma an ba shi labarin an halakar da wasu mutane. A waɗannan ayoyin Allah yake kiran alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin, kuma kadhalika naf'alu bil mujrimin, wailu yawma idhil lil mukaththibin. Allah ya ce ya halakar da na farko, kuma ya ce zai biyo da na baya. Ni da kai ba musulmi muna ciki ko ba ma ciki? Kuma ya ce haka yake aikatawa mujrimai, wato kafirai. Lafazin Qur'ani aka ce mujrimi shine ka wanda wani sahabi mai suna Jubair ibn Mut'im, Allah ya kara masa yadda ya musulunta, akai hadisin iya Bukhari. Jubair ibn Mut'im rahimahullah wa radiyallahu anhu ya tafiya wajen gefe masallacin fiyayyen halitta, balarabe ne amma bai shiga musulunci ba. Daga cikin abun da ya tsana a duniya shine ya ji Qur'ani. Daga cikin abun da ya tsana a duniya shine annabin mu Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi. Yace na zo wuce shi yana karatun Qur'ani ran da Allah ya kaddara zan musulunta. Ina tafiya sai yanzu kusa da masallacinsa, sai yanzu yana karanta saƙon Allah. Yace da karatun da yake, irin karatun wato yayi tasiri a zuciyarsa, saboda imanin mutum yana tasiri a karatun ƙur'aninsa, tasirin karatun ƙur'aninsa kuma yakan shiga zukatan wasu ya ƙara musu imani. Kai ka zauna ka nutsu ka ji Sheikh Khalil Mahmud Husari rahimahullah yana karanta Qur'ani, ka riƙa jin yadda zai riƙa taba zuciyarka in ka san me yake faɗa. A wanda suke raye ka samu nutsuwa ka riƙa jin karatun Qur'ani na Sheikh Sa'ud Shuraim hafizahullahu ta'ala, ka riƙa jin yadda yake ta'asirantuwa da Qur'ani in yana karantawa. Duk ayar da ya karanta a cikin karatun da sautin bakinsa akwai tafsirin ayar.
Kira ayar wuta ya gagara karanta, bakinsa na kada saboda tsoron wutar. Zai kira ayar rahama ya tsaya roki Allah rahama din, ya maimaita ayar sau ɗaya, sau biyu, sau uku gabanin ya wuce. Ba wai dan tilawa ta gagare, sai dai iya bukatan ayar ta ci gaba da tura saƙonni zuwa ga zuciyarsa. Jubair ibn Mut'im radiyallahu nake cewa sai in ji annabi na karanta wasu ayoyi a cikin suratul Najm da Allah yake magana akan halitta, yana cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'in rabbika am humul khaza'in rabbika am humul musaytirun. Yace sai naje kada qalbi ay yatir, ya ce kada qalbi ay yatir, kada qalbi ay yatir. Yace saboda karatun Qur'anin sa da yake bin ayoyin da saƙon da yake turawa, sai na ji zuciyata kamar za ta tashi sama yadda tsuntsu ke tashi. Ya ce wannan shine abun da ya fara shiga zuciyata. Dalilin wannan ya zo gaban fiye halitta ya tsuguna ya karɓi musulunci. Mu duba irin yadda fiye halitta yake karanta Qur'ani. Tasirin Qur'ani na shida a zuciyar fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi. Hadisi riwaya na Bukhari, hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullahi bin Mas'ud Allah ya kara masa yadda. Tasiri na nawa muka ce? Na shida. Yace fiyayyen halitta ya ce mu ikra alayya alquran, karanta min Qur'ani. Sai Ibn Mas'ud yake cewa fa kaifa aqra'u alayka wa alayka unzil? Ta yaya za a yi annabi na karanta ma Qur'ani bayan kai Allah ya saukar wa Qur'anin? Yace uridu an asma'a min gairi, ina so na ji Qur'ani a bakin wani ne ba ni ba. Ibn Mas'ud yake cewa fa bada'atul qira'ata, sai na fara karatu, hatta wasaltu ila qawlihi ta'ala, har na je wurin da Allah yake magana a cikin suratul Nisa'i da cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin ha'ula'i shahida. Yaya al'amarin zai kasance annabi idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo cikin kowace al'umma da wani shaida, wa ji'ina bika, muka zo da kai, ala ha'ula'i shahida, kai kana mai shaida. Yace ina daga ido sai na ga idan fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi yana zubar da hawaye. Annabi saboda tasirantuwa mai tsawo gagara, Ibn Mas'ud ya ce yana zubar da hawaye a idonsa, yana cewa hasbuka ya bana Mas'udin, hasbuka ya bana Mas'udin, hasbuka ya bana Mas'udin, ya ishe ka Ibn Mas'ud. Haka ya tsaye da shi da karatu. Annabi ake karanta aya akan zai yi shaida, duk da matsayinsa a wurin Allah ya girgiza da ayar, yana tsoron yin shaida. Yaya gare mu yau? Shaidan nan fa za mu yi, hannunmu zai yi shaida. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Gafar mu sai ta ba da shaida, mu ma sai mun je mun yi shaida gaba ɗaya a cikin al'umma. Ba abun da a jikinmu ba zai je ya shaida ba, mu ɗin ma shaidu ne. Hannunmu zai ba da shaida, idonmu zai ba da shaida, gabanmu za su ba da shaida, kuma su ba da shaida a kanmu akan ayyukan da muka aikata. Amma annabi an karanta wannan aya zai yi shaida ya zubar da hawaye. Ka duba tasirin Qur'ani a zuciyarsa. Tasirin Qur'ani na bakwai a zuciyar fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi, hadithi ne riwaya na Imamun Nisa'i rahimahullah. Abdullahi bin Mas'udin Allah ya kara masa yadda ya ce muna karatun Qur'ani, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi yana karantarwa. Ya ce yana karanta Qur'ani idan yana ƙira'a yadda muke ji yake cewa fasami'ina li sadrihi azizan ka azizil mirjal min al-buka. Idan annabi tsira da aminci sabbata gare shi na karantar da Qur'ani, ya ce muna jin kirjinsa yana ƙugi, yana kaɗawa kamar yadda tukunya ke tafasa akan wuta, haka zuciyar yafiyan halitta take yana karanta Qur'ani. Yace yadda kasan tafasa na tukunya na tafasa akan ruwa, tukunya na tafasa da ruwa akan wuta, haka zuciyarsa take yi. Ka je ka duba a tafasa ruwa a tukunya, ka je yadda yake kaɗawa, yadda yake ƙara. Sahabbai suka ce haka zuciyar annabi take.
Haka Qur'ani yake ta'asirantuwa a zuciyarsa, yadda ka san an hura wuta ne, an ɗora ruwa an sa a cikin tukunya yana tafasa, haka zuciyarsa take kaɗawa. Jama'a, ba ko ba za mu iya kamar annabi ba, za mu kwatanta ba? Ya zama Qur'ani kawai mu zai yi wa aiki, sai dai mu yi addu'a mu gaya wa Allah damuwar mu, amma tasirin da ake buƙata ya ba zai a jikinmu ba.